Wato ga ubangijin talikai, ma'ana ranar tashin kiyama. Ya kuma ahaduhum, ɗayansu zai tashi fi rashihi, a cikin guminsa, ila an safi uznaihi, har zai kai masa rabin kunnensa. To wannan gumi yana da wani abin ban mamaki. Kowane mutum gwargwadon zunubinsa da ya lakata a nan duniya, gwargwadon gumin da zai yi kenan. Wani yana cikin ranar amma kuma ba gumin, wani yana cikin ranar amma guminsa kafar sama ba ta nutse ba, wani kuma ya kawo masa iya sau, iya idan sau, wani ya kawo masa gwiwa, wani ya kawo masa ƙugu, wani ya zo iya ƙirjinsa, wani ya zo iya bakinsa, wani kuma har ya kai ga kunne ko ya rufe kunne. To yana daga cikin abun ban mamakin da zai bayyana a ran nan cewa kowa gumin nasa gwargwadon ma'asinsa, gwargwadon saba wa Allah da ya gwargwadon yadda zai gumin. Amin amin. Gumin wani ba zai shiga na wani ba. Eh. عن المقداد بن الأسود رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: تدنو الشمس يوم القيامة من الخلق حتى تكون منهم كمقدار ميل، فيكون الناس على قدر أعمالهم في العرق، فمنهم من يكون إلى كعبيه، ومنهم من يكون إلى ركبتيه، ومنهم من يكون إلى حقويه، ومنهم من يلجمه العرق إلجاما. وأشار رسول الله صلى الله عليه وسلم بيديه إلى فيه. رواه مسلم والترمذي. An karɓo daga sayyidi Miqdad dan Aswad, Allah ya kara masa yadda, ya ce na ji manzo Allah tsira da musu tabbata gare shi ya kula yana cewa taduni shamsu, rana za ta yi kusa kusa da kwakwalan mutane, yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama, min al khalqi, wato tadanu min al khalqi, za ta yi kusa da wato halitta, su ne mutane da sauran dabbobi da abin da duk wato aka tsaye da shi a wannan guri, hatta ta kuna minhum, har za ta kasance wato a tare da su, kam kidar milin, kawai misalin tsawon tafiyar mil. Bai kunun nasu, mutane za su kasance ala qadri amalihim, kowa gwargwadon aikin sa, fil arqi, wato a cikin gumin, gwargwadon yadda zai gumi kenan. Fa minhu, akwai daga cikin su, man yakunu ila ka'abaihi, akwai wanda gumin zai kai zuwa wato idan sawunsa. Wa minhum, akwai daga cikin su, man yakunu ila rukubatayhi, wanda gumin zuwa gwiwarsa kawai zai tsaya. Wa minhum, akwai wanda yake yakunu ila hiqawaihi, wato gumin zai kai zuwa kugunsa. Wa minhum, akwai daga cikin su, man yuljimuhu al-araqu, wanda gumin zai wato nitsar da shi iljaman, nitsewa. Wa ashara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi yadihi, sai manzon Allah yayi ishara wato ila fihi, zuwa bakinsa, ma'ana gumin zai kai har ga bakin mutum, ya zamanto ya bakin mutum ya nitse cikin guminsa. Allah ya kyauta. Muhasabatullahi li'ibadihi, wannan nukta za ta bayani akan wato hisabi na Allah ga bayinsa. Idan Allah zai wa bayinsa hisabi akan abubuwan su masu kyau da marasa kyau, me zai faru? Qala Allah ta'ala: fa amma man utiya kitabahu bi yamini fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Wa qala ta'ala: inna ilayna iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Allah Tabaraka wa ta'ala ce fa amma man utiya kitabahu, wa in amma wato wanda aka bashi littafin sa biya minihi da masa, fa sawfa yuhasabu, wannan da sanu za a yi masa hisabi, hisaban wato hisaban hisabi yasiran mai sauƙi. Wa yanqalibu, zai juya, ila ahlihi, zuwa danginsa, ma'ana ƴan uwansa da masoyansa, masruran, yana mai farin ciki, yana cewa ha umu iqra'u kitabiya, ku duba jama'a, ku duba littafina, ga littafina, amma karanta, wani karanta mana, karanta ga littafina, yana farin ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa inna ilaina iyabahum, dawo da mutane a dawo da su lahira, ilaina aikin mu ne, kamar yadda mu muka halicce su, summa inna alaina hisabuhum, sannan yin hisabun abin da suka aikata wato a kan mu yake, mu za mu yi wannan. To wannan aya tana bayanin cewa akwai littafan aiki da za a raba wa mutane. Wa'annan littafan aiki to ba wai da an je lahira za a raba su ba, a'a, sai mutane sun galabaita, sun galabaita, an ci wahala, to daga nan kuma sai wata iska sai ta taso, kawai shi kenan sai a rinka jeko littafai, kowa littafinsa a gabansa. To wanda ya area da maka littafinka to baka za a yi.
Mala'ika zai ce to bismillah ga naka. To in ka karɓa da dama, to wannan alama ce ta nasara da farin ciki. Wanda duk ya karɓi littafin sa da dama, to wannan ya ji daɗin sa, za a yi masa hisabi, hisabi mai rangwame. Amin amin. Wanda ko ya karɓa ya ga da hagu za a bai, sai ya ki karɓa, ba zai karɓa ba. Sai mala'iku su jawo hannunsa, sai a burma a kirjinsa, sai a ja ta bayansa, sai a danka masa tsilar ya riƙe. Amin amin. Kuma haka zai karanta littafin nasa. Na taɓa tunatar da mu cewa Sheikh Ibrahim ya ce a duk al'ummatan da ake da su da littattafan da ake da su, babu waɗanda suke da detail na bayanin lahira irin al'ummar za Allah sallallahu alaihi wasallam. Sauran al'ummatai duk ba su da ire-iren waɗannan bayanan. Na'am. عن عدي بن حاتم رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما منكم أحد إلا سيكلمه ربه يوم القيامة ليس بينه وبينه ترجمان، فينظر أيمن منه فلا يرى إلا ما قدم من عمل، وينظر أشأم منه فلا يرى إلا ما قدم، وينظر بين يديه فلا يرى إلا النار تلقاء وجهه، فاتقوا النار ولو بشق تمرة. رواه الشيخان والترمذي. An karɓo daga Sayyidi Addiyu dan Hatim al-Ta'i, ya ce manzo Allah tsira da miki tabbata gare shi ya ce, ma minkum, babu wanda daga cikin ku, illa sayukallimuhu rabbuhu, face Allah Tabaraka wa ta'ala sai yayi magana da shi baka da baka yawmal qiyamah, kamar yadda Bahaushe yake cewa yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama, laysa bainahu wa bainahu turjumanu, babu wani tafinta tsakaninka da Allah. To a nan mutane waɗanda suke saboda wato san kai, za ka ga cewa idan ka bar Bahaushe, duk wanda baya jin Hausa a wajensa shi menene? Bagwari ne. Balarabe a wajensa duk wanda baya jin Larabci sunansa ajami. To da Allah Allah ba na buƙatar shi ba Fulatin, in baka jin Fulatanci sunanka kaɗo. To duk kabila suna da wannan, duk kabila. To akwai waɗanda na gani waɗanda suka fi kowa wato rikicewa a cikin wannan mu'amalar, mutanen Mali. Mutanen Mali idan ka je baka jin Bambara, sai su rinka Allah sarki abin tausayi, ko in ya je lahira zai magana da Allah. To kaga wannan su suka fi kowa kuma shi ya gona da iri, saboda suna ganin Allah babban bare ne, saboda haka wanda ba jin bambaranci ya zai magana da Allah? Saboda haka manzo Allah ya ce Allah zai magana da kowa ba da tarjimani ba, ma'ana ba tare da wani mai tafinta ba. A to a ina kake zaton language naka yake? Language wannan da kake magana da shi, Hausa raɗau raɗau, har ma a ce wannan Kananci yake, wannan Katsinanci yake, wannan Sakkwatanci yake, to a ina yake a naka tunani? A harshen ka yake ko kuma a kwalwarka yake? Me in aka fasa kwalwarka, me bambanci tsakaninta da kwalwar baturen China? Babu bambanci, tunda maganin da ake wa baturen China magani da shi in kwalwarsu ta taɓu, da shi ake yi wa bahaushen arewacin Najeriya. Kaga shi da ɗaya ce. To saboda haka kaga daga nan za ka gane cewa idan maganar harshe ne, iyakar abin da masu harshe suke faɗa kenan, sai a ce harshe saboda da shi ake maganar. To ai ba a harshe ba ne, da kai da sa wa ya fi girman harshe? Ka gani? To harshe zai iya wata magana? Ka harshe ba zai iya wata magana ba. To saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala zai sa wato zai magana da kowa ba tare da turjimani ba, ma'ana wanda zai tafinta baya buƙatar tafinta, saboda tafinta yana daga cikin abin da yasa Allah ya sa ikhtilaful alwanukum wa alsunatukum. To dama yana daga cikin alamomi na Allah ya nuna wa mutane akwai shi kuma shi shine. To shi yasa kawai aka bambanta wannan. Na'am. Idan dan adam Allah ya magana da shi, fa yanzu aymana, sai duba da masa iya ganin sa, fala yara illa ma qaddama, ba abin da zai gani sai aikin sa. Ga abin da yana dan yaro, ga abin da yana saurayi, ga abin da yana gwarzo, ga abin da yana tsoho, ga abin da ga yanan aikin sa ne kawai.
Min amalihi, daga aikinsa. Wai zo ash'ama, sai duba hagunsa, fala yara, ba zai ga komai ba, illa ma kaddam, sai abin da ya gabatar. Wai zuru baina dai, sai duba gabansa, fala yara illa nara, babu abin da zai gani sai wuta, tilqa a wajhihi, wato a gabansa, ba wani abu a gabansa sai wuta. Fattakun nara, maza Allah yake ku ji tsoron wuta, walau bi shakki tamarta, koda da tsagen dabino ne. To wannan abin da maza Allah sallallahu alaihi wasallam yake son ya sanar da mu shine ba da sadaka yana maganin shiga wuta. Yawa, ba da sadaka yana maganin shiga wuta. Ittaqun nar walau bi shaqqi tamratin. Saboda haka mutum ya rinka tunawa da wuta yana ba da sadaka ko da ficika. Ina sai ce ai mafi kankanta yanzu ko, to ko da ficika sai ka ba da, saboda shi Allah bambancin sa da mutane, shi bayi da ruwa. Allah bayi da ruwa, duk abin da ka bashi karɓa zai yi, amma abin da yake so ka bayar dan shi. Yawwa, ka bayar dan shi. To daga nan ne zaka ce wato a wuta, wato a iya neman tsarinta daga nan. Yawwa, to shi yasa ya inganta a cikin hadisi cewa idan mutum yana da mamaci, yana da kuɗi na halak, za ka iya badawa ka ce Allah ya kai lada abin da na sadakan nan garan wane, kuma Allah ya kai masa. Eh, duk wannan saboda wannan hadisi na manzo Allah ne, ittaqun nar walau bi shaqqi tamratin. وقيل لابن عمر رضي الله عنهما: كيف سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في النجوى؟ قال: سمعته يقول يدنو، نعم، يقول: يدنو أحدكم من ربه حتى يضع كنفه عليه فيقول: أعملت كذا وكذا؟ فيقول: نعم. ويقول: أعملت كذا وكذا؟ فيقول: نعم. فيقرره، ثم يقول: إني سترت عليك في الدنيا وأنا أغفرها لك اليوم. ثم يعطى صحيفة حسناته. وأما الكفار فينادى على رؤوس الأشهاد: هؤلاء الذين كذبوا على ربهم، ألا لعنة الله على الظالمين. رواه الشيخان. وقيل لابن عمر، أنت لسيد عبد الله بن عمر: كيف سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، يا كلمة الله سيدا da musu tabbata gare shi, ya kulu, yana faɗa, fin najawa, a cikin ganawa da Allah zai yi da bayinsa ta musamman. Yawa, ganawa da Allah zai yi da bayinsa ta musamman. To me kaji yake faɗa? Kala, sai ya ce: sami'tu, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kulu, yana cewa: yadanu ahadukum, ɗayan ku zai yi kusa, min rabbihi, ga ubangijinsa, hatta ya za a kanafahu alaihi, har Allah ya sa ya saki labulansa a tsakaninsa da shi. Yawa, fa yaqul, sai ce, ma'ana zai san cewa Ubangiji ne zai magana da shi, Ubangiji zai kusa da shi, tsakaninsa da shi babu wani abu face kamar wani abu mai kama labule na shata. Kaga babu zancen ba a ganin juna. To shine, to idan Ubangiji ya wannan, sai duba littafin mutum, sai duba ya ce: a wane shi, tsarki tabbata gare ku, kai ne ko kai kaza? Sun ce ran kaza ga watan kaza, wane dan wane yayi kaza a guri kaza, kai ne kuwa? Sai Ubangiji, ai ni ne. To ran kaza ga watan kaza a guri kaza, wane dan wane yayi abu kaza, kai ne wane? Sai Ubangiji, ai ni ne. To sai sake buɗuwa wani guri kuma, sai karanta, ya ce kai ne? Ya ce ai ni ne. Ce to ya za a yi? Ce to Ubangiji, kai ka sani. Ta ai gashi kai laifi. Ce Ubangiji, na yi laifi, ba sai ka ya je ba? Sai Ubangiji ya ce a nan za a ya je? Ce to a can wa yake yi? Ya ce ni nake. Ce to shikenan, dama abin da ya sa ne maka wannan dan ka san ba abin da ake ba a ido na ba, duk abin da ake ina ji ina gani. Saboda haka yadda ne ma sutura a duniya ba wanda ya sani, to a nan ma na yi maka. Ba zai ga kowa ba shi mutumin a gurin, in ban da shi da Allah ba komai ba kowa. Duk wannan rugun tsumi na lahira ba zai ga komai ba. Sai Ubangiji ce to dama saboda in sanar da kai duk abin da ake ina kallo ina ji kuma a gabana ake. To a nan kaga wato kullum yadda da laifi rabin samun gafara ne, amma rashin yadda da laifi to wannan wato nisa ne gabanin samun gafara. Yawwa, Saboda haka za ka ga koda a nan doka lo na duniya ma, lo na duniya shirman ɗan adam ko tsarin ɗan adam, idan mutum aka tsaye da shi gaban mai shari'a aka ce wane kayi kaza kayi kaza, ya ce eh, sai a ce to an yi la'akari da rashin wahal da kotu da yayi, sai a yi masa wani sassauci. To balantana Allah. To idan a lahira idan mutum ya ce da Allah bai yi ba, to ai an dinga bin zare kenan, wallahi sai mutum ya gan shi da kansa yana abu. To wannan alama cewa na kirki ne, idan Ubangiji ya wannan sai ce eh Ubangiji ai na yi, to shikenan, to shikenan, to ai na yi gafara yadda ne ma gafara a duniya, ka san dai ba wanda ya san wani kai Ubangiji sai ni, to shikenan na yafe, kayi a can na yafe maka nan. To kaga shi yasa kullun taurin kai ba da amfani. Shehu Ibrahim yana faɗan cewa wato mutane uku abin da ya zo a cikin nassin aya ba a azabtar da su. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Yaro dan mitsitsi ba za a azabtar da shi ba, mahaukaci ba za a azabtar da shi ba, ahlul fatarati ba za a azabtar da su ba. Shehu Ibrahim ya ce ba za a azabtar da su ba idan sa'ada ta azal ta riga a kansu. Yawwa, idan sa'ada ta azal ta riga a kansu ba za a azabtar da su ba. Yace ranar tashin kiyama Allah zai tara wa'annan uku, ya tara taron yara, ya ce kai, sai ya kura wuta, sai ce kai ku je ku shiga. To waɗanda suke sa'ada ta azal ta riga kawai sai su je su shiga, to aljanna ce. Waɗanda kuma shaƙawa ta azal ta riga sai ce to Ubangiji me muka yi maka haka kawai za a sa wuta, mu me muka yi maka? Ya ce to ni kenan da ku, to ina ta ga annabawa na tura wakilai, haka za ku yi musu. To waɗannan sai yadda Allah ya yi da su. Haka nan ahlul fataratin su ma haka za a yi musu, haka nan su ma mahaukatan haka za a yi musu. Tun da ran na ai ba hauka, ba hauka ya kare. To su ma haka za a yi musu. Sai Allah ya ce ku shiga wuta, ahlus sa'adatul azaliyya sai su je su shiga aljanna ce ba wuta ba ce. To saboda haka wato alama cewa wannan sa'idi ne shine yayi ya yadda yayi yawa, amma da ya ce a'a to da rigima za a yi kai. To sai wani na malam gadar, na malam gadar.
Amma dai da an ce yarinta kowa ya fahimta.
Na'am.
Ahalin fatara ma haka.
Na'am.
To amma haukan muna da ɗan neman ƙarin bayani.
Eh to shi abin da malamai suke faɗa a cikin littattafai, mutumin da yake da taɓuwa ta hankali.
Na'am. Na'am.
To na san abin da malam Abdulkadir yake son wa faɗa a nan, na Allah da annabi ne ko kuma na shilisho ne da wiwi. To kaga idan na shilisho ne da wiwi, to kaga laifi akan laifi.
Na'am.
Wannan ba a ɗaukar sa hauka ne, domin wancan uzuri ne, amma wannan ba uzuri ba ne.
Na'am.
Mutum ne da kankan ya ɗora wa kansa, yana ganin baƙin ciki zai gushe masa in ya shaƙa shilisho.
Na'am.
Talauci ya dame shi, yana ganin in ya sha wiwi zai zama cikin nishaɗi.
Na'am.
Wani abin damuwa ya same shi, yana ganin in ya sha giya za ta gusan masa da hankali ko koken. Wannan zancen banza ne. Ba abin da shi ɗan adam, to shi kenan akwai abin da zaka ci ba za ka ji yunwa ba? Akwai abin da zaka sha ba za ka ji ruwa ba? Akwai abin da zaka yi ba za ka yi bacci ba? To waɗannan ababen su ne rayuwa: farin ciki, baƙin ciki, ɗaukaka, ƙasƙanci, ƙoshi, yunwa, bacci, farkawa, gajiya, hutawa, samu, rashi, haihuwa, mutuwa. Waɗannan su ne. A duk lokacin da mutum bai fahimci haka ba, to bai fahimci rayuwa ba. A nan abin da nake son faɗa, in ka fi tseren masallaci talauci, ka daure ba ta gagara ba, wata rana kai ne multimiloniya. In ka fi tseren masallaci talauci, daure, komai ya zo wucewa zai, wata rana ta yi kai multimiloniya ne.
Amma in ka lalata ƙwalwarka, wa zai gyara maka? Babu. Sai lokacin ya zo ya ba dama da ka kama shaye-shaye, to babu zancen ci gaba a tare da kai. Rashin lafiya ba mutuwa ba ne. Duk girman rashin lafiya an yi ta a duniya an warke. Duk talauci, duk tsananin talauci an yi shi ya wuce. Kaga ita rayuwar nan ta duniya, duk abin da ya zo alamar zai tafi zo wanda ya yi. Duk abin da kaga ya zo alamar zai tafi zo waye. Yawwa, to saboda haka ko me ya same ka sa haƙuri. Yawwa, in kai haƙuri za ka ya wuce. Amma an baka hakura ba, yadda fa kake haka aka turo shi. Wa zai tura wani? Babu. Yadda aka turo shi haka kake, haka aka yi ka. To saboda haka hakura ya gama aikin sai ya wuce. Yawwa, to wannan shine. Malam Kadir ya fito? Na'am. Wa qila sai wanne ne? Na'am. Summa yaqulu a'amilta kaza wa kaza, kai wane a'amilta kaza, kaga alama ce tambaya, wane kai ne ko kai kaza kai kaza? Fa yaqulu na'am, ya ce Ubangiji ai ni ne, ai na yi. Wa yaqulu a'amilta kaza, nan ma na ga sun ce wani dan wani yayi kaza ran dan kaza ga watan kaza a guri kaza, kai ne kuwa? Fa yaqulu na'am, sai ce ai Ubangiji na yi. Fa yuqarriruhu, sai ya tabbatar wa Allah da cewa eh yayi wannan abu. Kaga shikenan an zauna lafiya. Su mai kul sannan sai ce inni satartu alaika, ni wato na yi maka sutura bid duniya a duniya, wa ana aghfiru halaka al-yawma, zan gafarta maka ita wannan abar a yau. Anan malam tsari shi yasa wato da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. To ina so haka ayar take ko? To wannan ayar ɗaya ɓangaren zaka ce qaulan wahidan haka yake. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan, ko fatiha rama yau sai shine na ga arama da yake kallo na rage fa. Ai bai kamata a daga ba zara ba, ai Qur'ani kada a daga, ko watsali ko harafi kada a daga, ba a saurarawa. Wannan na farko fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, to wannan kaulan wahidan akan kowa haka yake. Wanda duk ya aikata aikin alkhairi, to in dai ya kai wa in ka yi aiki mai kyau, ka kara aikin mai kyau, to za ka gan shi a lahira. Domin akwai tarkoko, ka yi aiki mai kyau kai da kanka ka rubuta, za ka gan shi. Ka yi gini ka sa ka tafila ka rusa, to za ka gan shi. Allah ya tsare mu. Kamar yau malam, ai akwai abubuwan da suke rusa aiki ko? Akwai su aiko? Yawwa, to kaga idan mutum ya yi aiki mai kyau bai rusa ba, to ya rahu zai gan shi a lahira. To zan ƙara bayani Malam Abubakar mai shinkafa. Idan misali mutum ya yi aiki mai kyau bai rusa ba, ai akwai abubuwa waɗanda suke rusa aiki. Ala sabilil misali, a ƙaramin misalin kamar ridda. Kaga mutumin da ya ridda akwai aikin sanada? Kaga babu. To akwai abubuwa waɗanda suke
Kaman wa man il ajuri ujratan ba'da kai.
A'a Alhaji Umar, wannan ba zai rusa mutum aiki ba.
Ai ina cikin ya kusa aka.
A'a Alhaji Umar, a'a ya kusa ai yake karantar da ita, kuma kana cikin masu karatun ta. Ayo kuma kawai sai a janasi malam gadin. Yawwa, to ka ji irin nasin da ake kawowa, ka ji irin nasin da ake la tusilu sadaqatikum bil manni wal adhi. Kaga misali kenan.
La tubtilu sadaqatun bil manni wal adha. To ala ayyi halin dai a nan akwai abubuwan da suke ruguza aiki. Mutum yayi sadaka yayi gori, ba mu muke masa kaza ba, ai mu muke masa kaza, to ba wannan ladar. Anan abin da nake so Malam Abubakar mu lura da shi shine abin da ya jawo wannan magana shine Allah Tabaraka wa ta'ala cewa yi man ja'a bil hasanati bai falahu ashru amsalha. To ashe kaga ba mujarradin yin aiki ne zai tabbatar maka da ladar aiki ba, sai ka yi aikin, ka tsara aikin, ka zo lahira kana tare da aikin. Na farko kenan. Na biyu, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana akwai muflisuna, akwai almuflisuna waɗanda za a kada musu ƙaraurawa a lahira. Sahabbai suka tambaye manzon Allah kamar yaya da suka gaza ba annabi ansa. Sai ya ce mutum ne zai zo da sallah mai yawa mai kyau, ya zo da azumi mai yawa mai kyau, ya zo da kaza mai yawa mai kyau, amma ya daki wancan, ya zagi wancan, ya ce wancan mutunci, ya riƙe haƙƙin wancan, ya yi da wancan, ya yi wa wancan kaza. To Allah kuma lahira la zulmal yawm ne. Kuma in aka je lahira shi ba wai magana ce ta sammaci ba. Ai sammaci ai sai kotunan duniya, ina ai sammaci sai kotunan duniya. Ai a can laifin ne wanda ya maka laifin ne kawai kugiya za ta fi ta jawo maka shi ya yi ma kaza, saboda an shiga area ta automatic. Saboda haka za ga maza Allah a gurare da dama yake cewa duk wanda yake da wani haƙƙi ga ɗan uwansa yayi ƙoƙari tun ana shaida juna ya nemi halitta masa. Idan mutum bai nema ba to ran nan shi haƙƙin ne zai zo ya ce wane yayi kaza, kana da kaza a wajen wane. To kuma lahira ba kunya, lahira ba tausayi, lahira ba jin kai, lahira ba wata zumunta, ba wani abu. Fala an saba yau mai izin wala yi sa'alu. In aka je lahira kowa ta kansa yake. Yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Ga abubuwa da yawa na lahira. To shi yasa kaga man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Wannan faman ya'mal min qala dharratin khairan yara, to wannan sai ka ce 100% akan kowa haka take. Wanda ya aiki mai kyau, ya je da aikin mai kyau, ya tsara aikin mai kyau, ya je da shi, to ya rahu zai ga sakamakonsa a wajen Allah. Ina san ai ma'anar aya kenan, mutum zai ga sakamakonsa. A'a, ba wai mujarradin ka ga aikin ba amma an ɗauka za a ba wani, me amfaninsa? To sai na ƙarshe, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. To shi wannan ba tabbas. Wa Malam Abubakar, ba tabbas. Abin da yasa ba tabbas, wancan ɓangaren rahama ce ta Allah, ba wanda ya wadata ga barin rahamar Allah. Saboda haka duk wanda ya abu mai kyau so yake ya gan shi ko ya ga ƙari. To amma wanda ya aikata aiki mara kyau a lahira, ba abin da yake Allah Allah sai ya samu gafara. Saboda haka idan mutum ya je lahira da zunubi, ɗayan abu biyu ne. In ma dai a sa shi wuta, wuta ta ƙona laifin nasa, wuta ta ƙona laifin nasa. In ta cimma aiki mai kyau, to daga nan sai ko annabi ya ji kukansa, ko wani salihin bawa ya tuna da shi, ko wani dai gashi na dai dalilai na shafa'a sai ya fita. Ko kuma na biyun kenan, mutum ya haɗu da sutura ta Allah irin wannan da aka yi magana. Ka je da laifi a lahira, amma Allah ya yi maka irin wannan tajallin, ka ga ba kowa a gurin sai shi sai kai. Ya ɗau littafin kai karanta, wani kai ne ko an ce kayi kaza, ka Ubangiji ai na yi. To fa ya sake duba wani uwa na dan wani ya kai ne ko ce ai ni ne Ubangiji. To duk wa'annan laifuka kai sai Ubangiji na yi. To yaya mutum bai je da laifi lahira ba? To amma ya rahu? Ya rahu? A'a. Ya rahu a'a. To saboda haka ga wannan babu tabbas. Ma'ana babu tabbas saboda ɓangare ne na buƙatar ɗan adam.
Wancan ɓangare ne na rahama ta Allah. Saboda haka aikin in ma kai aikin mai kyau, maza Allah yake faɗa a wani hadisi, idan kai aiki mai kyau gwargwadon ƙwayar zarra, za a sa maka shi a wajen renon aiki kafin tashin kiyama ya kai kamar dutsen Uhud girma. To yaya? Kaga wannan ɓangare ne na rahama ta Allah, amma wannan ɓangare ne na azaba. Dama ba shi ba ne Allah ya fi bajinta. Allah bai fi bajinta wajen azaba da azabtarwa ba. A'a, Allah ya fi bajinta wajen rahama da rangwame. Ina fata ya fito. To ya ba a din zan maro.
Aka makalla na taɓa tambayar ka a irin wannan karatun.
Na'am.
A gida.
Na'am.
Kace da ni in karatun ya sake zagayowa wajen wata uku kenan.
To menene Alhaji Umaru? Shaida wani adana shi. Na'am.
In dawo da tambayar a cikin mutane.
Na'am. To ina jin ka Alhaji Umaru.
Wato abin da na tambaye ka shine, bayan mutum ya ji irin wannan, zai tafi lahira da haƙoƙin mutane masu yawa a kansa.
Na'am. Na'am.
Kuma ya ji wannan wa'azi.
Na'am.
To hankalinsa ya tashi.
Na'am.
In da can bai san wannan ba.
Na'am.
To sai ya zama ko ba shi da yadda zai yi ya mayar wa da shauran bayan Allah haƙoƙinsu.
Haka ne.
Amma yanzu hankalinsa a tashe ne maka wannan tambayar.
Haka ne, haka ne.
Na ce ko akwai wata mafita
Na'am.
da za a iya sanar da bayan Allah?
Eh to shi ina fata Mala Abubakar, Mala Abdulkadir, an ji maganar tambayar tasa. Mutum ne kamar tambayar jiya. Jiya ma an yi wannan tambaya, Alhaji Umar, mantawa kai. Jiya an yi wannan tambayar. Mutum ne ya ci tuwon mai tuwo sai ta mutu, mai tuwo tuwon. Sai aka ce to ya za a yi? Na ce wannan kuɗi na tuwo sai a je a kai wa magadanta. In ba ta da magada, na ce a nemi mai unguwa a bashi. To a nan abin da malamai suke bayani, idan misali mutum ya ji irin wannan wa'azin, kana da haƙoƙi a wajen mutane, to ɗayan abu biyu ne. In ma haƙƙin nan za ka iya neman afuwa a kansa, ko ba za ka iya neman afuwa a kansa ba. Na biyu, kana da abun mayarwa ko ba ka da abun mayarwa. Wannan su ne hanyoyi guda biyu. Idan ɓangaren madiyat ne, ma'ana abu ne ba ka da abin da za ka biya, ka ci kuɗin mutane, amma yanzu har ga Allah ba ka da abin da za ka biya, shi ko mutumin nan ya mutu, idan yana da magada sai ka je ka gaya musu su yafe maka. In sun yafe ya yafu, in sun yafe ya yafu, saboda in ka tashi bayarwa su za ka baiwa. To idan ba ka da abin da za ka ba su, ka gaya musu ba su yafe ba, to kana nan cikin nema. In dai akwai niyyar biya, to insha Allahu Allah zai baka ka biya, ko kuma ya biya maka a taskarsa. Irin wannan bashin ne maza Allah sallallahu alaihi yake faɗa, yake cewa idan aka tsaya a filin Arfa, mutumin da ya samu ya tsaya a filin Arfa, ana bin sa bashin da baya da abin da zai biya kuma yana so ya biya, Allah zai tabbatar wa mala'iku ya biya masa a taskarsa. To idan wanda ba zai faɗu ba ne, ma'anawiyatu ne, wanda idan ka faɗa wata fitina sama da wacce ake ciki za ta taso. To wannan aka ce sai dai kai ta masa addu'a, kai ta yin wata ibada, ka ce Allah ya baki, ya kai ga wane, ya sa ya zamanto shine a fida'i akan abin da ke tsakaninka da shi. Amma idan za ka iya neman afuwarsa, kuma neman afuwan ba zai zama fitina ba, suka ce to ka nemi afuwa ya yafe, shine daidai. Eh, to abin da ake ciki yana da limaro. Amin amin. To sai wanne? Sai wanne?
ثم يؤتى صحيفة.
Aha, sun mai yuta sahifata salati, sannan sai a ba mutum takardar aikata aikatansa mai kyau. Wa ammal kufaru, ya ce ka kafirai, fa yunada ala ru'usil ashhadi, su wa'annan za a kira su ne a cikin jama'a, Haula alladhina kadhabu ala rabbihim, wa'annan su ne wa'anda suka yi ƙarya, wato suka yi ƙarya ga Ubangiji. Ala la'anatullahi, kowa ya kasa kunne ya ji, Allah ya tsine wa maƙaryaci, Allah ya tsine wa azalimi. To a nan kaga maganar ba da takadda na aiki, kaga ya kasu kaso biyu.
Na'am.
Akwai waɗanda za a ba su takaddar aikinsu ta hannun dama, waɗanda za a yi masu hisabi mai sauƙi. Akwai waɗanda za a ba su takadda ta hagu, waɗanda za a yi masu hisabi mai tsanani. To ragowa kuwa waɗanda dama ba su yi rijista ba da Allah, ba su yi rijista da Allah ba cewa su bayinsa ne, kawai dama waɗanda suna zuwa lahira wuta ne kai tsaye. Da waɗanda aka yi rigima da su da waɗanda ba a yi rigima da su ba, in dai sun ji labari an aiko annabi, to waɗannan kawai wuta balbal.
Na'am.
Amma waɗannan su ne waɗanda za a tantauna aiki kaza da kyau, aiki kaza ba kyau. To hisaban yasiran ma'anarsa shine kamar yadda za ka zo ka fito daga waje, ka zo da akwatinka ka ɗauka ka ɗora a kan kanta ta kastam. Za su malamai a cikin wannan? Allah, littafai ne, littafai a duba a ga kuma ga naɗi ga tarbi. To shi to da Allah ɗauke malam, da Allah ɗauke mana da aiki gaban mu, da Allah janye masa wani, da Allah wani.
Na'am.
To hisaban yasirin kenan. Eh, hisaban yasirin kenan. Ɗauke da Allah malam, jika da Allah, muna da aiki a gaban wani, janye masa jakan nan da Allah. To hisaban yasirin kenan. Ko kuma idan ana da shakku, shikenan aka buɗe jakar zu aka buɗe, a ɗan tattaɓa haka, tattaɓa me a cikin ne? An dai ba komai, ai sawa ta ne, su ne kawai a ciki, sai casbi, sai ɗan gwangwanin mantalato da nake shafa in na yi mura. To kwashi kayanka da Allah, wuce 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 wuce, ba kai ake nema ba. To wannan shine hisaban nasira. Dan dai haka tambaya ne, menene nan, wuce maza. Eh. Amma maza Allah yake duk wanda aka yi masa hisabi sai an kama shi da laifi, sai an azabtar da shi.
Na'am.
Eh, to sai ne. عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس أحد يحاسب يوم القيامة إلا هلك. قلت: يا رسول الله، أليس قد قال الله تعالى: فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا؟ قال: إنما ذلك العرض، وليس أحد يناقش الحساب يوم القيامة إلا عذب. رواه الشيخان والترمذي. An karɓo daga sayyidina Aisha, Allah ya kara mata yadda, tace manzo Allah tsira da mishi tabbata gare shi ya ce: laisa ahadun, babu wani yuhasabu da za a yi masa hisabi yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama, illa halaka, face wato ya halaka, ma'ana an kama shi da laifi dumu dumu kuma za a azabtar da shi. Fa qultu, sai nace da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: ya rasulullah, ya manzo Allah, alaysa qad qala Allah ta'ala, yanzu Allah madaukakin sarki ba ya ce ba, fa amma man utiya kitabahu, amma wa'anda aka ba su, wato wa'anda aka ba su littafin su, wanda aka ba shi littafin sa biya mini da damarsa, fa sawfa, wannan da sannu, yuhasabu, za a yi hisabi gare shi, hisaban yasira, hisabi mai sauƙi. Fa kala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: inda ma zalika, ai wannan hisaban yasiran kawai al'ardu, kawai dora adaka, kawace wannan adaka dora ta nan, a ɗauka a dora akan kanta. Me ya a cikin malam? Allah, yan littattafai ne aka siyo yara da kuma yan tsaraba da kuma wata gumama da aka bani. To da ɗauke maza maza ma a ja a ja a dora wata, da Allah wani ja masa, amma ya ganawa. To hisaban yasiran kenan. Eh, al'ardu me a nan shikenan kawai. Na'am. Walaysa ahadun, babu wani yunaqish da za a yi masa wato munaqasha hisabi, yunaqashul hisabi, wanda za a yi kyattinki da shi a hisabi yawmal qiyamah, ran tashin kiyama, illa uziba, sai an azabtar da shi. Ai lahira sai dai rangwamen Allah. Allah kai mana rangwame.
Amin.
Allah kai mana rangwame. Ai. عن أنس رضي الله عنه أن نبي الله صلى الله عليه وسلم كان يقول: يجاء بالكافر يوم القيامة فيقال له: أرأيت لو كان ذلك ملء الأرض ذهبا أكنت تفتدي به؟ فيقول: نعم. فيقال له: قد كنت سئلت ما هو أيسر من ذلك. رواه الشيخان.
An karɓo daga Sayyidi Anas, Allah ya kara masa yadda, ya ce hakika maza Allah tsira da musu tabbata gare shi ya kasance yana cewa yuja'u bil kafir, za a zai ke da kafir yawmal qiyamah, ranar tashin kiyama, fa yuqalu lahu, sai a ce da shi ara'aita, wane me kake gani, law kana zalika mil'ul ardi, da a ce abin da kake da shi, wato law kana zalika mil'ul ardi zahaban, idan a ce ƙasar duniya gaba ɗaya zinare ce kuma taka ce milkan kamila, a kunta tabtadibi, za ka ba da ita a fanshe ka gaban wannan musibar da kake ciki? Fai kul, sai ce na abu, ce wallahi da gudu kuwa, da gudu zan bayar. Fai yuqalu, sai a ce da shi kad kunta su'ilta ma huwa aisar min zalika, to ai a duniya an nemi ka bayar da abin da yafi wannan kankanta, an ce ka ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah, ka kiya. Shi yasa lokacin da rigima ta kace ne tsakanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kafiran Makka, aka je wajen Abu Talib. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce baba, yan uwan nan nawa abu ɗaya nake nema a gurin su, in suka yi min shi to ba za a sake jin wata rigima ba, kalma ɗaya ce tak. Sai Abu Jahil ya tashi ya ce faɗatta za a ƙara maka 10 irinta. Saboda shi ya yi zaton wani abun duniya zai ce yana so, ko wani sharaɗi na wani abu zai sa. Sai ce abin da nake so su ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah. To maza Allah yana faɗar su suka ce wus, ba magana, ba shiri, ba shiri tsakaninmu da kai Muhammadu. Allah ƙwaya ɗaya tak, mu da muke da Allah 360, a ce kuma wani riƙe Allah ɗaya tak, ai maka ta lalace mana. To daga nan shirin ya watse. To sai wani an Anas an Abi Hurairah عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أول من يدعى يوم القيامة آدم، فتراءى ذريته فيقال: هذا أبوكم آدم، فيقول: لبيك وسعديك، فيقول: أخرج بعث جهنم من ذريتك، فيقول: أخرج من كل 100 99. فقالوا: يا رسول الله، إذا أخذ منا من كل 100 99 فماذا يبقى منا؟ قال: إن أمتي في الأمم كالشعرة البيضاء في الثور الأسود. رواه البخاري. An karɓo daga Sayyidi Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce maza Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce awwalu man yud'a yawmal qiyamah, farkon wanda za a so mu kira ranar tashin kiyama, Adamu, annabi Adam. Fatatara zurriyatuhu, idan aka ce annabi Adamu to shikenan, fatatara sai ai ta dubawa, annabi Adamu aka kira, annabi Adamu aka kira, sai ai ta duba. Dama ana son a ji motsi, ana son a ji motsi, an rasa makama. Fa yuqalu, sai a ce haza abukum Adam, jama'a kun ga wannan shine babanku Adam. Fa yaqulu, sai ya ce labbaika wa sa'adaika, an sawa kiranka, dukkan arziki wato daga wajen ka yake fitowa, muna neman sa. Fa yaqulu, sai ya ce akhrij ba'san nari, fito da ba'san nari, yan wuta, fito da yan wuta daga cikin ƴaƴanka, ba'sa jahannama min zuriyatika. Fa yaqulu, sai ce sai annabi Adam sai ce wa ma ba'asun nari, to suwaye ƴan wutan ubangiji, me ba'asun nari? Fa yaqulu, sai ya ce akhrij min kulli mi'atin 99, a cikin dukkan mutum 100 ka fitar da mutum 99, duk ƴan wuta ne. Saura nawa? Saura ƙwaya ɗaya. Fa qalu, sai suka ce ya rasulullah, manzon Allah, manzon Allah, idza ukhidha minna min kulli mi'atin 99 fa ma za yabqa? Maza Allah, yanzu a cikin mutum 100 aka ɗebi 99, to me zai rage? Me zai rage? Hankali ya tashi, hankali ya tashi. Ana sai ce inna ummati, ai al'umma ta fil umma, a cikin al'ummatai, kasharat, yadda ka san gashi ne, albayda'i fara, fi sauril aswad, a bakin gashi, ba su da yawa. Bukhari ne ya ruwaito shi.
عن أبي سعيد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يقول الله: يا آدم، فيقول: لبيك وسعديك والخير في يديك. يقول: أخرج بعث النار. قال: وما بعث النار؟ قال: من كل ألف تسعة وتسعة، من كل 1999، فذاك حين يشيب الصغير وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. فشد ذلك عليهم فقالوا: يا رسول الله، أينا ذلك الرجل؟ قال: أبشروا، فإن من يأجوج ومأجوج 1000 ومنكم رجل. ثم قال: والذي نفسي بيدي إلا إني لأطمع أن تكونوا ثلث أهل الجنة. قال: فحمدنا الله وكبرنا. ثم قال: والذي نفسي بيدي إني لأطمع أن تكونوا شطر أهل الجنة، إن مثلكم في الأمم كمثل الشعرة البيضاء في جلد الثور الأسود أو الرقمة في ذراع الحمار. رواه الشيخان والترمذي. An karɓo daga Sayyidi Abu Sa'id, Allah ya kara masa yadda, ya ce maza Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce, yaqulu Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa, ya Adam, ya annabi Adam. Fa yaqulu, sai annabi Adam ya ce, labbaika wa sa'adaika, an sawar kiran kaya Ubangiji, wal khairu fi yadayka, alkhairai gaba ɗaya suna gurinka. Yaqulu, sai ya ce, sai ya dinga ce, sai ya ce da shi, akhrij ba'asan nar, fito mana da rabon wuta, wato fito mana da rabon wuta a cikin zuri'arka. Kala, sai ya ce, wa ma ba'asun nar, kuma suwaye rabon wuta an Ubangiji? Kala, sai ya ce, min kulli alfin, dukkan mutum 1000 ka je kai lissafi, dukkan mutum 1000 ka zo mana da mutum 999. Fa zaka to idan fa aka faɗi wannan, to shine fa hankalin mutane zai mugun tashi. Ya shi sagiru, yaro dan mai tsitsi, wato zai fitar da furfura, mana furfura za ta fito masa. Yadda Hariri yake cewa daga cikin dalilan fitowar furfura, dalilai guda uku ne. Dalilin farko, tsawon shekaru a duniya. Dalili na biyu, furfurar baiwa, wacce ta yaro dan mitsitsi sai zama yana da furfura. To wannan furfura ce kawai ta baiwa ta ikon Allah. To sai furfura ta cin kwakwa, wacce Hariri yake cewa waqa'u shawa'ib shayyab wan nasu wad dahr bin nas kullab, in dana yawman li shakhsin fa fi gadin yataqallab. To wannan ita ce ta uku. Na'am, to sai wanne? Na'am. To a hadisi za ta shi? To na ana jansa a wannan baitin na abin nan na Hariri ne. Ai wannan layin su Malam Abubakar ne masu luga. Wai abin nan Abu Zaid ne yake da wani abokin mu'amalarsa, suka daɗe ba sadu ba. Sai yake cewa, wane kai ne, kai ne, ta ina baka da furfura? Da mutum sak, mutum baki, gashin ka baki wuluk, malam gwanin ban sha'awa, ga kanan ba wata rama, ba wata komaɗa, ba wani kujewa, amma gashi ne. Yace kaga waƙa'un shawa'ibi, masiba ce ita ta sa wannan furfura kaga ta fito. Yace ka san zamani canjawa yake mutane, in yau ka ga mutum ka gan shi fes fes, to wata ran aka yi wani juyin sai gan shi tukun tukun. Na'am, to sai a wanne ne malam na dan kawai gani fa? Aha, to hina fa zaka hina shi sagiru, shine yayin da za ka ga sagiru kankanin yaro ya fitar da farfura saboda girman musiba, hankalin ya tashi. Wata zan kullu za ta hamla hamlaha, mace ta haihu amma ba ta san ma ta haihu ba, babu maganar wani zafin naƙuda, zafin musibar abin da take ciki ya shigaltar da ita gabanin naƙuda. Wata ran sukara, za ka ga mutane suna layi, suna layi, Wa ma hum bisukara, alhali ba wai abin ba giya suka sha ba. Wa ma hum bisukara, ba giya suka sha ba, walakin azaballahi shadid, azabar Allah ce kawai ta kai musu karo. Allah ya kiyaye mu. Fa shadda zalika alaihim, sai wannan abun yayi tsanani ga sahabbai. Fa qalu, sai suka ce ya rasulullah, ya manzan Allah, ayyuna zalika rajulu, wane ne wannan? Qala, sai manzan Allah ya ce abshiru, albishirunku, ma'ana albishirunku, fa inna min ya'juja wa ma'juja alfun, wato daga yajuja da ma'juja ne za a samu alfu, za a lissafa mutum 1000. Wa minkum rajulun, ko kuma a ɗauki mutum ɗaya daga cikin ku. Sun maƙala, sannan sai ce wallazi nafsi biyadi, na rantsa da wanda raina wato yake ga kudurarsa, inni la asma'u, ina fata an takunu, ku zamanto sulus ahlil jannati, wato ɗaya bisa uku na yan aljanna. Kala ce fa hamidallah, sai muka gode wa Allah, wa kabarna, muka yi kabbara saboda jin daɗin abin da annabi ya faɗa. Sun maƙala, sannan sai ce wallazi nafsi biyadi, na rantsa da wanda raina yake ga kudurarsa, inni la asma'u, wallahi ina sa ran an takunu, ku zamanto shadara, ku ne rabin ahlil jannati, rabin yan aljanna. Inna mislakum, ai misalin ku fil umma, a cikin al'ummatai, kamar sali sha'arati, kai ka ce kamar gashi ne albaida'i fara, fi jildi saura, a cikin wato fatar sa al-aswad baki, aw raqamat, ko kuma dishi fi zira'il himari, a cikin wato jikin a cikin jaki, ma'ana irin karan nan wanda fakihai suke cewa jini in dai bai wuce shi ba to an yi rangwame ga barinsa, ba sai an wanke ba. Wannan Shehu Ibrahim da yana tatsarruke akan wannan a cikin hadisi, a cikin tafsirinsa, yake cewa in aka zo wannan mawkifin, hatta mala'ika Jibrilu da ya kawo magana da ta shafi wannan abin sai da ya kuka. Annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya kuka, sahabbai duk gaba ɗaya suka yi kuka. To daga baya sai manzo Allah, sai Allah ya ba manzon Allah mafita, shine yake gaya wa sahabbai waɗannan bayanan. To idan misalin ba a samu mafita ba, ai kaga ina za a je? Ba ina za a je. Ai ba a yi wa Allah tawaye ba, ba a yi masa tawaye ba, ya fi ƙarfin haka. Amma kuma ya rangwame, sai ya fito sai bai wa annabi mafita. To sai wannan. عن أبي هريرة رضي الله عنه أنهم قالوا يا رسول الله هل نرى ربنا يوم القيامة؟ قال هل تضارون في رؤية الشمس في الظهيرة ليست في سحابة؟ قالوا لا. قال فهل تضارون في رؤية القمر ليلة البدر ليس في سحابة؟ قالوا لا. قال فوالذي نفسي بيدي لا تضارون في رؤية ربكم إلا كما تضارون في رؤية أحدكم. قال فيلقى الله العبد فيقول أي فل ألم أكرمك وأسودك وأزوجك وأسخر لك الخيل والإبل وأذرك ترأس وتربع؟ فيقول بلى. قال فيقول أفظننت أنك ملاقية؟ فيقول لا. فيقول فإني أنساك كما نسيتني. ثم يلقى في النار فيقول أي فل ألم أكرمك وأسودك وأزوجك وأسخر لك الخيل والإبل وأذرك ترأس وتربأ؟ فيقول بلى أي رب. فيقول أفظننت أنك ملاقية؟ فيقول لا. فيقول فإني أنسى كما نسيتني. ثم يلقى الثالثة فيقول له مثل ذلك، فيقول يا رب آمنت بك وبكتابك وبرسلك وصليت وصمت وتصدقت، ويثني بخير ما استطاع. فيقول ها هنا إذا. ثم يقال له الآن نبعث شاهدنا عليك، ويتفكر في نفسه من ذا الذي يشهد علي، فيختم على فيه ويقال لفخذه ولحمه وعظامه انطقي، فتنطق فخذه ولحمه وعظامه بعمله، وذلك ليعذر من نفسه، وذلك المنافق الذي يسخط الله عليه. رواه مسلم. An karɓo daga sayyidi Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, annahum qalu, su sun ce ya Rasulullah, ya manzan Allah, hal nara rabbana yawmal qiyamati, ko za mu iya ganin Allah ranar tashin kiyama? Za mu ga Allah ranar tashin kiyama? Kana sai ce hal tudarruna fi ru'yati shamsi, za ku gan shi, za ku gan shi. A nan duniya zan ba ku wani misali. Akwai abin da zai iya kare ku ga barin ganin rana fi zahirati da hantsi ko da garji? Kamar rana idan take wajen 12, akwai wani abin da zai iya hana ka ganin ta in ka fito waje? Laisar fi sahabatin, kuma ranar ita ba cikin girgije take ba.
Kalu sai suka ce la, ba abin da zai hana mutum ba zai ganta ba, inda ya fito zai ganta. Kala sai maza Allah ya ce hal tudaruna, akwai abin da zai kare ku fi ru'yatil qamar a ganin wata lailatul badr, ranar da ya 14, laysa fi sahabatan, baya cikin girgizanya. Kalu sai suka ce la, ba abin da zai hana mutum ya gan shi. Kala sai maza Allah ya ce fa wallazi nafsi bi yadihi, na rantse ga wanda raina yake ga kudursa, la tudaruna, babu abin da zai kare ku fi ru'yati rabbikum, ga ganin Ubangijinku, illa kama tudaruna fi ru'yati ahadima, sai idan ɗaya daga cikin wa'ancan akwai abin da zai hana ka ka gan shi, idan dogo ya tsaya gaban gajeri in zai hana shi ya gan shi, kaga ba zai yi ba. Kala sai ce fayal qallahu al-abda, sai Allah ya haɗu da bawa, fa ya ƙulu, wato shine komawa ne ga tajalli irin na daɗin nan, tajalli irin wanda aka faɗa ɗazu ɗin nan. To sai Allah ya yi wa bawa irin wannan tajallin. Fa ya ƙulu sai ce ai ma'ana ya ful, ya wanda aka fi ƙarfinsa, ai ful, kai wanda aka fi ƙarfinka, ko kai wanda aka kayar da shi, ma'ana dai wanda yake dai an fi ƙarfinsa, ya yi tsaron da dole. A to kai idan ba dole ba mutum ya tafi lahira, ai sai da kahaniya. Eh, ba kabari ba, ai na san ko rashin lafiya mutum ba zai yi ba. Ba ma ka ai kahaniya ce. Duk tsantseninka ba a ganin likitoci suna rashin lafiya? Wa fi tsantseni? Kawai in ta zo ba wata magana sai kayi. To ire-iren wannan ƙahariyar ita ce za ta zo kawai mutum yana nan kawai sai ji shi barzahu, ba yadda za a yi. Shikenan ana nan barzahu, ana nan kuma kamar an manta da duniya sai barzahu. To kwaram kuma sai a ji an wayi gari lahira. To kuma sai rikici, sai kacaniyar lahira, an manta da ta barzahu. To kuma daga nan sai inda aka fada, ko wuta ko aljanna. Allah ya samu cikin aljanna.
Amin.
Barkan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shine ma'anar kullu din, ma'ana wanda al-munhazim, wanda aka yi rigima ya ja aka ja aka ruguza shi, shine al-munhazim. To ai ba Allah ba, ai to Allah ya cancanci ya faɗi haka. To dan adam sallama wa Allah yi? Ai dan adam ba sallama wa Allah yi ba, ya ja Allah ya ja. To waye ya kai? Allah. To shi yasa yake ai kullu, kai wanda aka ruguza aka ci da yaki. To shi ne ya wanda aka ci da kai, wanda aka ci ka da yaki. Alam ukri maka tambaya zan maka, a duniya ban girmama ka ba? Kaga amsa ita ce kai. Wa usawwidka, ban sa ka zama shugaba ba? Ko ba komai idan ka sai abin da kake so zai gani, harshen ka sai abin da kake so zai faɗa, kafar ka sai inda kake so za ta. Kaga daga nan Allah ya shugabantar da mutum.
Ka zama shugaba a kansu.
To da yayi ƙwarai kuwa, dan duk yadda harshe yake son magana, idan ba ka so ba abin da zai ci. In ba ka son ganin abu, duk yadda yake gaban ka ba za ka gan shi ba. Ka kai ne shugabansa. To daga nan tafi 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 har zuwa abin da baya karewa. Wa usawwirka, ban shugabantar da kai ba? An sa ita ce Ubangiji kayi. Wa uzawwirka, ban baka aure ba? Kaga an sa shine kayi. Wa usakhir lakal khayla, ban hore maka doki ba, wal ibla da raƙumi, duk kayi. Mota, jirgin sama, basufur, waye waye, babur, menene, duk ga nan dai, duk Allah ya hore. Tar'asu, ban baka kana shugabancin wayannan ababan ba? Watar ba'u, ban baka dama kana hawa kan karagar wani shugabanci ba? Tarabbu'i shine harbewa. Tarabba ala kursiyil qiyada. Yau Laraba suna faɗa haka, tarabba'a ko li muhawalati tarabbu'i ala al-qiyada. Kaga duk wannan Laraba suna iya faɗi wannan. To shine fa yaqulu, sai ce bala Allah, wallahi duk abin da ka faɗa ɗin nan kai, ba wanda baka yi man ba. Ala ya ce fa yuqalu lahu, sai a ce da shi afa zalanta, yanzu kai afa zalanta, kai zaton anni mulaqiya, Annaka mulaqiya, kana zaton da a cikin naka tunani kana jin za ka haɗu da ni?
Na'am.
Kana taɓa tunanin za mu haɗu da kai?
Na'am.
Fa yaqulu la, sai ce a'a wallahi ni ban taɓa tunanin zan haɗu da kai ba, kuma ba na son haɗuwa da kai. Fa yaqulu, sai Ubangiji ya ce fa inni ansaka, ya ce to yau zan manta da kai kamar ba ni nai ka ba, kama da sita ni, kamar yadda baka kula da ni ba a duniya, baka damu da ni ba, ko baka ma tunanin zowa gurina, to ni ma haka zan maka. To kaga wannan tajalli ne na musamman za a yi wasu wanda suke kafirai. Wani balaraban ƙauye an ce da shi za ka mutu, sai ce ina zan tafi? Sai aka ce za ka koma wajen Allah. Sai ce to wallahi ba zan ki ba. Shi dai bai san mutuwa ba, ya ce to ba zan ki ba, wanda duk abin da na samu a nan shi ya ban, to a ce zan koma wajensa, wallahi ba zan ki ba. To irin wanda Allah yake so. Yawa. Na'am, sai wanne? Summa yalqa asaniya. To ya gama da wannan sai haɗu da kuma wani. Fa ya kulu, sai ce ai ful kai wanda aka ci ka da yaki, alam ukrimka, ban girma ka ba, wa usawwirka, ban shugabantar da kai ba, usawwirka, ban maka aure ba, ma'ana ba na hada ka da abin da zaka aura, wa usakhir lakal khayla wal ibla, ban hore maka doki da raƙumi ba, wa azarka tar'asu, ban bakka kana shugabanta ba, watar bau kana ɗarewa akan kujerar wani shugabanci. Bai kulu, sai ce bala wallahi Allah duk kai, ai rabbi Ubangiji, ya Ubangiji, ai duk kai man wannan. Bai kulu, sai ce afa zananta, kai zaton annaka mulaqiya, zaka haɗu da ni? Bai kulu, sai ce la, a a wallahi ban taɓa tunani ba, ni gaskiya ban taɓa tunanin haɗuwa da kai ba. Bai kulu, sai ce fa inni an saka, don haka ne kuwa zan manta da kai yau kama da sita ni, kamar yadda ka manta da ni. To a nan ya kamata mu tuna da wata magana, malam Qadir.
Na'am.
Shi ɗan adam Allah ne kaɗai ya san shekarunsa. Bara ko ka san shekarunka? Saboda haka wato kullum ka tuna da abin da mutane masu language suke cewa.
Na'am.
In aka tambaye mutum shekarar ka nawa, sai ce shekara ta kaza, amma akwai wani cikon magana da haihuwa. Ko?
Na'am.
Duk mai language yana da wannan, Turawa suna da wannan, Larabawa suna da wannan, Hausawa suna da wannan. In aka ce shekarar ka nawa, sai ka ce shekara ta kaza da haihuwa. To ashe kaga a nan da za a bincika tsakanin wannan, ashe akwai wani abu kenan. Akwai wasu shekaru wanda ba na haihuwa ba. Akwai wasu shekaru wanda ba na haihuwa ba. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala me yake cewa? Wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna. Yace to an taqulu yawm al-qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Ka gani? Ai kaga yanzu wannan akalla ka ce alamin zarri, a nan aka tara mutane. To alamin zarri ɗin nan yanzu misalin kamar aka ce ana taro a filin idi, dan Allah ran nan mutane aka haife su? Eh? Ana taro za a tara duk ana kiran kowa da kowa masallacin idi, ran da aka haife su? Kaga akwai su dama. Saboda kaga alamin zarri wani taro ne aka tara mutane za a yi, aka tara mutane a gurin. To ku abin da nake so in gaya muku, da farkon farawa waye yayi Ubangiji? Wace magana ce wannan? Yau akwai waninka? A'a, ku dakata. Waye Ubangijinku? Ubangiji ai cikin ne, ai ba wani cikin. Ku fa san abin da za ku ban aiki an sa da shi. A Ubangiji ai mu kai ne Ubangijinmu, kai ne.
Na'am.
To ya ce to Ubangiji ya ce to abin da yasa nake muku wannan tambayar, zan sake ku ne ku tafi yawo, zan sake ku ku tafi. Idan kuka tafi kada ku dawo man ba yadda kuka ban ansa ba.
Na'am.
To saboda haka kaga ana nan shikenan, daga nan aka zo da aka gama wannan mitin din da Allah, shikenan Ubangiji shikenan aka yi suranta Annabi Adam, shikenan aka ba da dama aka rinka tanasuli.
Wannan ya Ubangiji ya ba da dama wannan ya haɗa wannan, mutum ya haɗa mutum ɗaya sai a zo a haɗe shi. Wani ya haɗa mutum biyar sai a zo a haɗe shi. Wani ya haɗa mutum 10 sai a haɗe shi. Wani ya haɗa mutum 100 sai a haɗe shi. Wani ya haɗa mutum 80 sai a haɗe shi. Wani kuma wajen kataniya sai zan bai haɗa kowa ba har a zo a haɗe shi. To duk da aka gama sai Ubangiji ya ɗauke mu gaba ɗaya sa a tsatson Annabi Adam. To kuma ake ta fitowa a hankali a hankali a hankali a hankali. To kaga a nan kaga tahowa ake tafiya ake tafiya ake tafiya ake. To idan aka zo duniya an gama an gama yawo. Inda aka turo mutane sun gama. In ka zo duniya to kana shigowa duniya duk motsin da za ka yi na komawa wajen Allah ne. Misalin ka kawan misalin Alhaji ne a ce an hau Arfa, duk motsinsa na dawowa gida ne. Yaya idan zai shekara a can wani sharaɗi ya sa to na dai komawa gida ne. In ka gaba ka gan shi cikin jirgi ba to wallahi ba haka yaso ba. Ana gama Arfa Alhaji komai nasa shikenan, yau ai sai ka yau tunda an hau Arfa ai sai dai kaza, yau tunda an hau Arfa ai sai dai kaza, shikenan sai me kudurin sa komawa gida. To haka zowa duniya yake. Duk wanda kaga ya zo kawai ya gama zuwa inda aka turo shi to kuma sai harama komawa. To shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce tunda aka manta da shi, ai kaga yana da gaskiya. In ka ɗauko wannan tarihin, idan mutum ya ce kana son ka sadu da ni, a'a, kana tunanin ka sadu da ni, a'a, sai kaga an manta da Allah. To ka gani. To sai wanne? Amin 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 amin. Summa yalqa salisa, sai Ubangiji ya haɗu da mutum na uku. Kun ji yadda aka yi da mutanen biyu. Summa yalqa salisa, sai haɗu da mutum na uku. Fa yaqulu, sai ce da shi misal zalika, kamar yadda yayi da wa'ancan haka zai da shi. Fa yaqulu, sai ce ya rabbi, ya Ubangiji, amantu bika, Ubangiji na ba da gaskiya da kai, wa bi kitabika, da littafinka, wa bi rusulika, da manzanninka, wa sallaitu, Ubangiji na yi sallah, wa sumtu, na yi azumi, wa tasaddaqtu, na ba da sadaka, wa yusni bi khairin, sai ya faɗi abubuwa na alkhairi waɗanda ya masa a gwargwadon ikonsa. Fa yaqulu, sai ce ha huna, a nan ne idan. To a nan muke so ka tsaya, tunda ka ce kayi kaza kayi kaza kayi kaza kayi kaza. To a nan a cikin kamar yadda zai zo, to wannan ba fa da mutumin kirki ake ba, da wanda yake zaton zai yi wa Allah ko wannan ne. Yawa yawa, saboda ya san abin da Allah ke so, sai ce na yi kaza na yi kaza na yi kaza na yi kaza, alhali ko bai yi ba. Yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. To saboda haka hahuna idan sai Ubangiji ce to kai tsaya tsaya tsaya. Suma yuqalu lahu al'ana nab'asu shahidana alayka, yanzu za mu aiko wanda zai ba da shaida a kanka.
Na'am.
To mutum ne yake yayi kaza yayi kaza yayi kaza, aka ce za a aiko da shaida, to kuma ya san bai yi abin nan ba, ai kaga hankalin zai tashi. Ce to ina za a hudo ma, ya za a yi, ya za a yi, ni dai na san bai yi abin nan mutum ne, ƙarya za a zo a ce na yi, ko kuma ya za a yi. Nab'asu shahidana alayka, za mu aiko da mai shaidan mu a kanka. Wa ya tafakkaru, to sai mutum fa ya haɗu yana tunani fi nafsihi a kansa, man zallazi ya sharu alayya, to wa za a sa ya ba da shaida, waye ya san na yi abun nan. Fa yuhtamu ala fihi, daga nan sai a kulle bakinsa, baki ya kasa magana. Wa yuqalu li fakhidhihi wa lahmihi wa izamihi, sai a ce da kafarsa, shine ibara ta fakhidhihi, cinyarsa. An faɗi cinya ana nufin kafa.
Na'am.
Yawwa. Wa lahmihi, da naman jikinsa kamar harshe, wa izamihi, da kasusuwansa waɗanda ake aikin ƙarfi da su. In tsiki ke me kika yi a duniya, bismillah. Fatan tsiku fahiduhu, sai kafarsa sai ta yi magana, shine cinyarsa sai ta yi magana. Ran kaza ga watan kaza, a cikin watan kaza, da ƙarfe kaza, da lokaci kaza, na je guri kaza. Ran kaza ga watan kaza, da ƙarfe kaza, na je guri kaza. Ran kaza ga watan kaza, a shekarar kaza, na je guri kaza. Aikin fa kenan. Tiriyan tiriyan tiriyan. Ya lahira ba sauri ake ba.
Na'am.
Ba sauri Allah yake ba. Yini ya tanada Yini ya tanada na musamman saboda ba sauri ake ba. Yini ɗaya ne amma kamar misalin 50,000 sana, kamar shekara 50,000 ne, amma min ma ta'uddu na irin lissafin.
Kamar shekarun duniya.
Kamar eh?
Kace kamar shekarun duniya 50,000.
A'a Alhaji Umaru, a'a Alhaji Umaru, a'a malam alƙalin, za ku yi da wannan? A yawwa, ai ba a yi ba Alhaji Umaru. Shi dai Allah abin da ya ce fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sanatin, ko akwai kuma alf sanatin mimma ta'uddu. Kawai misali ne Allah yake ba, ai shi Allah a wajensa ba ruwansa da rana, ba ruwansa da wata, to ina ruwansa da lissafi? Ai lissafi naka ne da kake kada ai ma rinto, kai kake lissafi. Yo Allah yana gudun rinto. To saboda haka yake kamar misalin shekara 50,000 yawa a irin na lissafin mutane, amma duniya a ce shekara kaza za ta yi, to wannan ai ba a bayyana shi ba na Umaru. Amma idan an ɗari gaibi ne, to wannan kaga magana ce cikin gida. Eh, ko ba haka ba? Yawa, ai mun yi magana ta tashin kiyama ko ina son ai na kai na kawo akan bayanin cewa ran da za a yi tashin kiyama Allah bai bayyana shi ba, annabi bai bayyana shi ba, kuma baya da amfani ma a bayyana wa mutane shi. Bai da amfani. Abinda bai da amfani a wajen ka mai amfani a gaya maka shi. Kawai dai magana kai ɗin nan ka yadda za ka mutu, ka yadda abin da kai mai kyau shi zai amfane ka lahira. Yaushe ne? Bayan shekara 100 ne? Bayan shekara 200 ne? Bayan shekara nawa ne? To za ka dai tafi. To ka yi tanadi kafin ka tafi, shi yake da amfani. Amma duniya za ta shekara 1000, 100,000, 50,000, wannan duk bai da amfani. Allah bai bayanin sa ba, annabi bai bayanin sa ba. Menene mal mas'ul anha bi alam min sa'id. To amma dai kawai ya faɗi amara tunata, manya manyan alamomin ne su ne malamai suke cewa su in suka bayyana kamar katse wacce ne. Rana ta fito daga yamma, to in aka ga rana ta fito daga yamma, ko kuma dujal ya bayyana, ko kuma mahadi almuntazar ya bayyana, to kaga su ne manya-manyan alamomi na tashin kiyama. Amma faɗa ai kayan kwanaki akwai wani fasto ai ya tara mutane ya ce to wannan juma'a, wannan lahadin ko ran lahadin ne ya ce ko ya ce lahadin mai zuwa tashin kiyama za a yi. Mutanen suka yi ta sai da kayan su suna shirye za su mutu. Aka zo kuma ba ta zo ba, sai ce bai lura daidai, wai ya sake, sai ya sake nazari. To ai kaga wannan ai ran tashin kiyama ai kawai dai aiki mai kyau Alhaji Umaru shi za a yi ta yi. Amma abu yau amin amin, amma zancen cewa duniya shekara kaza za ta yi duk babu wannan. Eh, saboda bai da wani, bai da shi yasa kake ganin Allah kullun shi abin da yake magana a dai yadda da ranar tashin kiyama, a yadda za ta zo yawwa, amma ba wai a san lokacin da za ta zo ba. Na'am, to sai wanne? Sai wanne ne wannan? Na'am. Aha, sai su mai kalo sanan sai a ce da shi a hahuna idan su mai kalo huwa al'ana, sai a ce imar shu nam asu shahidana alayka, za mu aiko da mai mun wuce shi ƙwarai. In daliki yau fayin iku faizu, sai cinyarsa, ma'ana ibara ta kafa ta yi magana, wala hamuhu da namansa kamar harshe, wa izamuhu da kasusuwansa, da amalihi za su yi bayani na aikinsa. Wa zalika wannan li yu'zira min nafsihi, saboda ya kafa wa kansa shaida, ya tabbatar da cewa an gane shi. Wa zalika almunafiq, wannan shine munafiki allazi yaskhatu Allahu alayhi, wanda Allah yake fushi da shi. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito shi. عن أنس رضي الله عنه قال: كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فضحك فقال: هل تدرون مما أضحكوا؟ قلنا: الله ورسوله أعلم. قال: من مخاطبة العبد ربه، يقول: يا رب ألم تجرني من الظلم؟ قال: يقول: بلى. قال: فيقوم فيقول: فإني لا أجيد على نفسي إلا شاهدا مني. قال فيقول كفى بنفسك اليوم عليك شهيدا وبالكرام الكاتبين شهودا. قال فيختم على فيه فيقال لأركانه انطقي. قال فتنطق بأعماله. قال ثم يخلي بينه وبين الكلام فيقول بعدا لكن وسحقا فعنكن كنت أناضل. رواه مسلم. An karɓo daga Sayyidi Anas, Allah ya kara masa yadda, yake kunna inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance wata rana a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi. Fa bai ka manzo Allah sai ya murmushi. Fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hal tadaruna, ko kun san mimma adhaku, me yasa nake murmushi? Kullu sai muka ce Allahu wa rasulu, Allah da manzansa a alamu su ne suka fi sani. Kana sai ya ce min mukhatabati al-abd rabbahu, wato tantaunawa ce tsakanin bawa da ubangijinsa, to ita ce wato Allah ya nuna min shine nake murmushi. Ya kulu ya rab, wato bawa zai ce ya Ubangiji, alam tujirni min zulmi, ai ka tserar da ni ga barin wato zalunci, ma'ana wato ka ce ba za ka ce ni haramtu zulma ala nafsi waj'altu bainakum muharraman. Kada ya ce ya kulu, sai ya ce bala, sai Allah ce haka ne. Kada sai ce fa ya kulu, sai shi bawan ya ce fa inni la ujizu ala nafsi illa shahidan minni, to ni fa a yau tunda dai ka ce ba za ka yi zalunci ba, kai mai adalci ne, to ni yau ba na son wani mai shaida sai kaina, domin ba wanda ya fi ni sanin kaina, ni zan yi shaidar kaina. Bai san Allah zai hudo masa ta bayan gida ba. Bala fa yaqul fa inni la ujizu ala nafsi illa shahidan minni, kawai ni zan yi wa kaina shaida in dai za a yi man adalci, in dai kamar yadda ka faɗa zalunci kai ka haramta wa kanka zalunci, to kada a ce wanne zai man shaida wai wanda ban gani ba. Kada ya ce fa yuqalu, sai a ce sai Allah sai a ce da shi kafa bi nafsika yawma alayka shaida, a yau kai ka ishi kanka shaida, kai da kanka zaka baiwa kanka shaida akan abin da kai. Wa bil kiramil katibina shuhudan, kiramil katibina wato masu rubutu, wato masu mutunci, su ne alkiram, masu mutunci waɗanda ba za su yi maka zira ba, ba za su yi maka ƙage ba, ba za su yi maka ƙarya ba, su ne alkiram, masu mutunci, to sun isa shaida a wajenka. To a nan ne to sai Allah ya ce da su su faɗa, su gabatar da aikin wani, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza, wani kaji ya Ubangiji, wannan kuma ai magana ce. Mala'iku na ba suka faɗa, Ubangiji ina ganin su, abin da ba na ganin su, na gaya maka in za ka yi adalci a banne in ba da shaida da kaina. Shi bai san abin da fa Allah ya tare da ba. Sai ai wa'annan mala'iku na ne ba sa sabo na, Ubangiji ina ganin su, kawai sun je sun yi abin da suka ga dama, kuma kawai a zo a lafta man a laifi. Bai san inda Allah zai hudo masa ba. To maza Allah ya ce to daga nan aka yi wannan sai a ce to gaɓoɓinsa shi ya daina magana, gaɓoɓin su kama magana. Fa yuqali arkani, sai a ce ga gaɓoɓinsa in tsiqi, to shikenan za a bi abin dalla dalla. Kai harshe abin da ka faɗa, bismillah, ran kaza ga watan kaza a guri kaza na ce kaza na ce kaza, ran kaza ga watan kaza a guri kaza na ce kaza na ce kaza, ran kaza ga watan kaza a guri kaza na ce, shikenan. In ya gama duk abin da ya faɗa a duniya, sannan sai ido, ran kaza ga wuri kaza a wuri kaza na ce kaza na ga kaza, ran kaza ga watan kaza a guri kaza na ga kaza, ran kaza ga watan kaza, ran kaza haka. In ya gama kunne, in ya gama hannu, in ya gama kafa, in ya gama farji, in ya gama ciki, duk wasu gaɓoɓinsa sai sun gama faɗa gaba ɗaya. Hakan sai ku sai ta furishi bi amalihi da aikace aikacensa. Kala maza Allah ya ce summa yukhalla bainahu wa bainal kalami, daga nan sai a ɗauke gate na hana magana, sai ji zai iya magana. Eh, bayan sun ba da wannan report ɗin, gaɓoɓinsa gaba ɗaya sun ba Allah report na abin da ya yi, kowace tun daga farko har ƙarshe, sai kuma a ɗage masa, sai a buɗe masa magana, sai ji zai iya magana. Fa ya kulu, sai ce bu'udan lakunna, aikin banza, aikin wofi, ba ku da mutunci wallahi. Wai da harshen sa yake da kafarsa da jikinsa, ba ku da mutunci wallahi. Fasukan Allah wadaranku, fa an kunna kuntu na duk rigimar nan da nake ba dan ku nake ba, duk wannan haƙiƙi lewa da na yi da jajircewa da na yi gaban Allah, duk ba ku nake son in tsira ba, kun zo kun wulaƙanta ni, kun zo kun ban kunya, waye ya ce ku yi magana?
Sai ta yi baka sani ba, ai an tsaka lallazi an tsaka kullu shay'in. Mu ma ji muka yi kawai muna maganar. Maza Allah ya ce to wannan shine abin da ya ban dariya, shi yasa kuka ga na yi murmushi. Saboda shi maza Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah Tabaraka wa ta'ala kamar yadda Sayyidi Khadru yake faɗa, yake cewa jama'a harkar Allah ba fa yanzu yake kirkirar ta ba. A'a, ba wai falan yanzu Allah yake falan ba. Allah ya gama falan na komai, ya gama can kafin ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai da shekara 50,000, ya gama plan ɗin komai. Saboda haka abubuwan Allah umurun ne yubdiha la umuran yabtadiha, ba yanzu yake kirkirar ta ba. A abubuwa ne wanda suke kawai bayyana suke. To saboda haka Allah sai kaga wasu lokaci ya ebo wani chapter, an ɗauko wani kaset sai a sa wa annabi, sai ya ga komai yadda ake yin sa. To sai ba sahabbansa bayani, ya ce ai kaza kaza ga yadda za a yi, kaza kaza ga yadda za a yi. Eh, ya isa. To sai wanne?
وعنه.
Na'am. وعنه وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يجاء بابن آدم يوم القيامة كأنه بزج فيوقف بين يدي الله فيقول له: أعطيتك وخولتك وأنعمت عليك فماذا صنعت؟ فيقول: يا رب، جمعته وثمرته فتركته أكثر ما كان فأرجعني آتيك به. فيقول له: أرني ما قدمت. فيقول: يا ربي، جمعته وثمرته فتركته أكثر ما كان فأرجعني آتيك به. فإذا عبد لم يقدم خيرا فيمضى به إلى النار. An karɓo daga Saidi Anas, Allah ya kara masa yadda, ya ce maza Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce ja'u bi ibn Adam, za a zo da dan Adam yawmul qiyamah, ranar tashin kiyama, ka annahu bazajun, kai ka ce shi dan akuya ne, dan taure. Za a zo da shi ma'ana alalace kamar dan taure, haka za a zo da mutum. Fa yuqahu bayna yaday Allah, sai a tsaye da shi gaban Allah. Fa yaqulu lahu, sai Allah ya ce da shi: wane? Ce tsarki tabbata gare ku, a tsaituka kaza, zaman da kai duniya na baka kaza, wa khawwaltuka kaza, na jibinta ma kaza, wa an'amtu alayka, na yi maka ni'ima da kaza, fa ma za sana'ata, to wannan ni'ima da na yi maka me kai da ita? Fa yaqulu, sai ce: ya rabbi, eh to Ubangiji, gaskiya an bani kuɗi kaza, to ni dai abin da na yi ƙoƙari shine jama'atu, na tara abin duk nasa account, duk suna account, ba wani ba a tabawa, suna account. Watan martu na investment ɗinsa sun karu, na sai hannun jari a guri kaza, na sai guri abubuwa na kaza suna karuwa, ina da shago na haya guri kaza, ina da abu kaza na guri kaza, duk dai harka ta karuwa. Ubangiji, duk na yi ƙoƙari kuɗin nan ba su lalace ba, sun karu, suna can fatarar ha, suna can na baro su, aksar ma kana, fiye da yadda ka bani. Da nawa ka bani jarin da ka bani? Ai kaza ne, ₦1000 ce, to yanzu ta fi miliyan 100, suna can na baro su duniya. Fa arjini atika bi, idan kana so Allah a mayar da ni sai in kawo maka duk, wallahi zan kawo maka miliyan 100 ɗin, sai in kawo maka wallahi, a mayar da ni duniya. Eh, sai abin da zai iya faɗa kenan alai sani. Sai kul, sai ce: arini ma kaddamta, to wai da na baka me kai na kirki? Baka ji ina so in na ba mutum ni'ima ya wani abu na kirki ba? Me kai na kirki? Fa yaqulu: ya rabbi, ya ce Ubangiji, ni dai gaskiya zan gaya maka, wallahi ba zan maka ƙarya ba, jama'atu ni dai na tara kuɗin sun ƙaru, wasan martu na tara shi na sa account, wasan martu kuma na investment ɗinsu sun ƙaru, na sai kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, ba mai ci ba mai sha, wallahi na tara sun taru, sun taru da yawa, fataratu, amma suna can na baro duniya, aksar ma kana, fiye da yadda ka bani. Fa arji'ni atika bi, Allah idan kana so sai in koma in zo ma da shi kamar yadda ni, sai in dawo sai in kawo maka su gaba ɗaya da ribar da komai duk zan baka Allah. Fa idza abdi, to idan ya zaman to bawa ne, lam yuqaddim khairan, bai aikata wani alkhairi da abin da Allah ya baki ba, kawai shi yana ganin wani abu ne nasa ne, ko rawa yayi wa Allah, ko kuma Allah ya fi son sa, ko kuma menene, ko menene ya riƙe, fa yamdi bihi ila nar, kawai sai ya ce: kai, ku wuce da wannan wuta, ma waiwaye. Kawai saboda ansar da ya ba sa ce ku wuce da shi wuta.
To lokaci ya kai. To Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasr al-haqq والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تولى بها أمور الظاهرية والباطنية، صلاة تكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. غفر على كمان ده.
آمين.
آمين آمين. الحمد لله. آمين آمين.
Ya kawo fanka.
Wacce?
Sabuwa.
Banda wacce gwamnati ya kawo jiya?
A ita ne.